قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد يرويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 44 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan goma, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il, abin da ya shafi ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da falaloli. Mun ji abubuwa guda tara a wannan ɓangare satin da ya gabata. Abu na tara shine al'amnu. A yau insha Allah za mu shiga abu na 10 daga cikin wasu abubuwa guda 28 wanda muke tattaunawa a kansu. As-sumtu wal kalam. As-sumtu shay'un yasirun la yukallafu al-insana shay'an, bal innahu yukhallisuhu min kathirin min al-mawaqif wal mushkilat, wa yadfa'u anhu kathiran min al-mihani wal balaya, wa ma'a dhalika la yajidu fanna as-samti illa al-qala'ilu min al-bashar. والنبي صلى الله عليه وسلم بين فضيلة الصمت وحذر من خطورة اللسان، فقال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Abu na 10 shine asumtu wal kalam, yin shiru da kuma zance a musulunci. Shi ma wannan yana da tasiri ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci. Akwai ƙa'idoji da kuma tsarurruka da musulunci ya sanya a wannan ɓangare. Malai ke cewa asumtu shay'un yasirun la yukallafu al-insanu shay'an. Shi shiru wani abu ne wanda yake kaɗan, wanda baya ɗora wa ɗan adam komai. Dan kayi shiru Wannan ba zai cutar da kai ba. A ce ka kama bakinka ka yi shiru, shirin ma sai ya zamto alkhairi a gare ka. Bal innahu yukhallisuhu min kathirin min al-mawaqifi wal mushkilat. Sai ce kai, bari ma dai shi wannan shirin maimakon ya haifan maka da wani abu ko ya dora maka wani nauyi, sai dai ya tsarkake ka, ya kuɓutar da kai daga cikin abubuwa da yawa wanda suke za ka iya afkawa cikinsu ko kuma abubuwan da suke na matsala. Wa yadfa'u anhu kathiran min al-mihani wal balaya. Sannan kuma yana tunkuɗewa daga shi wannan ɗan adam da yawa daga cikin jarabawoyi da kuma abin da zai iya samun mutum da ɗan adam na jarabawa da za a yi masa. Wa ma zalika la yajidu fanna samti ila al-qala'il min al-bashar. Yace to amma tare da haka ba wanda suke kyautata wannan ɓangare na yin shiru sai dai kaɗan daga cikin 'yan adam su ne suke iya samun rabauta da kuma samun tsira da dacewa da irin wannan ɗabi'a mai kyau. Wanda biyu sallallahu alaihi wasallam bayyana fadilatar samti wa hazzara min khuduratil lisan. Sannan annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana abin da yake falala yin shiru ba tare da mutum ya yi magana ba, inda ba alkhairi zai faɗa, akwai falala a cikin wannan. Sannan ya yi gargaɗi akan hatsarin abin da yake harshe, abin da zai iya haifar wa mutum na hatsari da taɓewa da halaka dalilin kalma guda ɗaya da mutum zai faɗa da harshensa. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Duk abin da zaka furta in alkhairi ne faɗe shi, in kuma saɓaninsa ne ka yi shiru, shi ya fi alkhairi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man samata naja. A cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa duk wanda ya shiru zai kuɓuta. In dai shirin ka fi yawa fiye da magana ka sarsa, wanda yake mai yawaita magana za a same shi da yawan kuskure, da yawan zillewa, da yawan faɗa abin da yake ba daidai ba, da yawan kurakurai, saboda yawaita magana. Ba a san mutum ya zama mutum mai yawaita magana, magana da ba ta da fa'ida, magana da ba ta da amfani. In dai abin da za ka faɗa ba alkhairi ba ne, ba wata maslaha ba, ba wani alkhairi ba, to ka yi shiru, shi ya fi alkhairi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kamar yadda Allah ya faɗa, da yawa a cikin gana wasu babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin gana wasu, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya yi umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kyakkyawan al'amari ko kyakkyawan aiki, aw islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Amma saɓanin haka, to da yawa daga cikin gana da mutane suke yi da tattauna da mutane suke ba alkhairi a cikinta, sai dai in an samu wannan, ko dai wanda zai umarni a yi sadaka ko kyakkyawan aiki ko kuma a yi sulhu tsakanin mutane. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a cikin wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi wanda yake na ƙwarai abin yabo shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Ma'ana musulmi wanda yake mumini na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, baya cutar da su da harshensa ta hanyar mai gibarsu, ya ci namansu, ko ya yi annamimanci, ko ya zage su, ko ya ci mutuncinsu, ko ya abin da bai kamata ya faɗa da bakinsa ta hanyar mai cutar da 'yan uwansa musulmi. To wannan shine musulmi na ƙwarai, wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa, illar wannan harshen da sharrin wannan harshen, wa yadihi, da kuma hannunsa, baya bayarwa ga ya cutar da su da hannunsa ta hanyar me, ko dai dukansu, ko satar dukiyarsu, ko ɗaukar wani abu wanda yake ba na haƙƙinsa ba, ko ya musu sata. Haka dai abin da za a aikata da hannu na sharri, to duk ya kame. Shi ne musulmi na ƙwarai, harshensa ya kuɓuta daga cutar da 'yan uwansa, haka ma hannunsa ya kuɓuta daga cutar da 'yan uwansa. Wasu ala Uqbatu bin Amir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man najatu. A Uqba dan Amir, Allah ya yarda da shi, Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene kuɓuta? Faqala, sai ya ce amsik alayka lisanaka wal yas'aka baitaka wabki ala khadi'atika. Wannan shine najat, an-najat. Shi Uqba dan Amir, Allah ya masa, Allah ya da shi, ya tambayi manzo Allah ya ce menene kuɓuta, menene abin da zaka riƙe ka kuɓuta a rayuwarka ta duniya? Sai manzo Allah ya ce ka kame harshenka daga duk wani abin da yake abin ki ko abin da yake ba alkhairi ba. Duk wata kalma ta sharri, kalmar da bata dace ba, to kame harshen, kamar da yake wa Mu'azu dan Jabal, kufa alaika haza, ka kame wannan. Sai ya ce wa inna lamu akazuna bima natakallamu bihi. Yace ashe za a kama mu dama da abin da muke magana da shi ya ma'aikin Allah? Sai ya ce sakilatu ummu wa hal yakubba nasa fin nari. Sai ya ce shin akwai abin da yake rubuta mutane cikin wuta ala wujuhim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinati? Yace ai ba abin da yake rubuta mutane cikin wuta akan fuskokinsu a jasu ko akan gabansu gaba ɗaya face abin da harasan suka girba, abin da harshen su ne ya ja musu, shi ya kai su wannan wuta. To a nan ma sai manzo Allah yake ci masa ka kame harshenka wal yasa abaitak, sannan kuma gidanka ya wadace ka. Malamai sun yi bayani akan wannan cewa wal yasa abaitak, cewa ba wai wannan gabar tana nuna cewa ka zauna a gida ka kaurace mutane ba, ka daina mu'amala da su ba, haka ake nufi. Ko kuma a'a, ka kame harshen ka, shi wancan gaba farko ba za ka ga mummuna kai ma'ana kai hani akai ba, ko kyakkyawa kai umarni ba, haka ake nufi. Idan alkhairi ne faɗe shi, nuna wa mutane, sharri kame. Nan kuma ka zauna a gidanka lokacin da fitintunu suka yawaita, wanda in ka fita za ka faɗa cikin wannan fitina, ba fa'idar fitar, to zauna a gida shi fi alkhairi. Amma ɓangaren da'awa da kira zuwa ga addinin musulunci da abin da yake zai amfane ka a rayuwarka ta duniya, to wannan dole za ka fita dama don aiwatar da wannan. Na ana nufin wal yasa abaitak, gidanka ya yalwace ka, ya ishe ka, ka zauna a ciki. An dai fitar za ta zamto fitina da shari a gare ka, zauna a gidan shi ya fi alkhairi. Wabki ala khadi'atik, sannan kuma ya ce ka yi kuka akan kuskurenka. Kullum ka dinga tuna abin da yake kuskurenka da bibiyar abin da yake kuskurenka, kana kuka akai, kana neman gafara Allah subhanahu wataala ya yafe ma, kai ta nadama akan kurakuranka. Shi yasa aka ce kai hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Kullum ɗan adam yana ta bibiyar aikinsa, kamar yadda aka ce yana da kyau in ka zo kwanciya bacci, ka yi garari, ka yi tun daga safe wayewa gari, Allah ya sa aka waye gari, to daga nan ka shiga ka bazama duniya wajen neman kuɗi ne, wajen ayyuka ne, wajen waye. To wannan yinin guda ka tafiyar da shi, ya tafi har abada, ba zai dawo ba, sai dai wani kuma. Wannan dai rana ta tafi har abada ba za ta. To sai aka ce in ka zo kwanciya kan shimfiɗa, ka kwanta ka yi tunani tun daga gari da ya waye da asuba har zuwa ka wajen shimfiɗa kwanciya ɗin nan, me ka aikata na alkhairi, sai ka yi azama gobe za ka ɗora. Na kuskure, ka yi ƙoƙarin cewa insha Allah na yi kuskure wannan ranar ta, na yi asara, na yi asara abubuwa da yawa, gobe zan gyara. To shine wannan muhasaba ɗin wacce ya kamata mutum ya dinga yi wa kansa kullum, hisabun da za ka dinga yi wa kanka, me kai asara, me kai losing abubuwa da yawa a wannan rana da ta wuce, ka rasa abubuwa ko kuma ka samu alkhairai da yawa. To haka in sati ya zo, haka in wata ya zo, haka in shekara ta zo, ba wai a yi ta happy new year ba, ma'ana new year da ake. Wannan kuskure ya saba musulunci, ɗabi'a ce ta Yahudawa. Ma'ana wai ana murnar zagayowar shekara, maimakon kai kuka, kai nadama, kai alhini, shekaranka sun tafi, an zaizaye ma daga cikin shekarunka. In 50 za ka yi, saura 49, in 20 ne, saura 19. Nadama ya kamata kai wannan shekarun naka, kana dosar kabari, kabari kake dosa, ba murna ya kamata kai ba, ko happy birthday da ake shi ma wannan duk kuskure ne, ɗabi'a ce ta Yahuda. Shekarunka sun tafi, shekara 50, 60, 80, kana munna wai shekarunka sun ƙaru, maimakon kai kuka kai nadama.
Akan me ka ɓata na kurakuranka na tsawon wannan shekarun, girma ya zo ma, ka yi ƙoƙari ka cika da Allah, ma'ana ka cika da imani, ka haɗu da Allah lafiya. Haka ya kamata. Ba nan bikin ba, a yi biki a tara mutane, a yi munna, a yanka kek, a yi waye, duk wannan kuskure ne. To wannan shine abin da ake nufi wabki ala khadi'atik, kai ta kuka, ma'ana ka yi kuka akan kurakuranka, kai ta bibiyar ma'ana kuskurenka, kana gyarawa, kana nadama. To sai ga ɗan adam kullum ya zauna cikin tsafta da kuma ɗabi'a mai kyau. Walaysa al-muradu min hadhihi al-ahadith huwa al-qunu'u ko huwa al-qunu'a wa adama taghyir al-munkar wa sukuta an ala zulmi. Mala yake cewa wannan hadisin ba wai ana nufin a ƙaurace da kuma rashin kawar da munkari ba, ko kuma yin shiru akan abin da yake zalunci ba, haka hadisin yake. Balil muradu adamul khawdi fil batil. Yace sai dai abin da ake nufi a cikin hadisin shine rashin kutsawa cikin abin da yake na ba daidai ba, abin da yake na kuskure, wata kallumi bi ghairil haqqi, da kuma yin magana ba tare da gaskiya ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala qulil haqqa wa in kana murran. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yake cewa ka faɗi gaskiya ko da ta kasance tana da ɗaci. To kaga sai yake fassara maka wannan hadisin da aka ce bayan an ce maka amsik alayka lisanak wal yasa baitak wabki ala khadiyat, to shine ka faɗi gaskiya in ta taso za a faɗi wannan gaskiya komai ɗacinta, dole a faɗe ta, ko za ta yi wa mutum ciwo, sai ka faɗi wannan gaskiya, ka fita a wajen Allah subhanahu wataala. Domin nauyin da yake kanka shine ka faɗi gaskiya in ka ga mutum ya kuskure akan ka'idoji guda uku nan, wanda ya ga munkari ya canza da hannunsa ko da harshensa ko ya ga abin a zuciyarsa gwargwadon iko. In ka yi ka fita har ga Allah, ka fita haƙƙin wannan bawan, saboda ka gaya masa, ya rage nasa ya ɗauka ko kuma ya ƙi ɗauka, kai Allah ba zai tambaye ka ba saboda ka gaya masa. To shine malai yake cewa a nan ba wai ana nufin wannan hadisin a ƙaurace ko rashin canja munkari ba ko kuma yin shiru akan zalunci, sai dai abin da ake nufi shine rashin kutsawa cikin abin da yake ba daidai ba da kuma furta abin da yake ba na gaskiya ba. Domin annabi ya ce qulil haqqa wa in kana murran, ka faɗi gaskiya ko da ta kasance mai ɗaci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan a cikin wani hadisi manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam sayyidu shuhada'i Hamzatu bin Abdul Muttalib wa rajulun qama ila imamin ja'irin fa amarahu wa nahahu fa qatalahu. Zala yake cewa shugaban shahidai shine Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, wanda shine shugaban shuhada. Sannan sai yake cewa muhallin shahid na ɓangaren babin da muke magana shine wa rajulun qama ila imamin ja'irin fa amarahu wa nahahu fa qatalahu. Da mutumin da ya tashi ya je wajen jagora ko shugaba wanda yake ja'iri azzalimi mai zalunci, ya umarce shi da abubuwan alkhairai, ya yi hane shi akan abubuwan shari, dalilin wannan sai ya kashe shi. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ga shugaban shahidan, to shi ma wannan babban shahidi ne wanda zai je wajen shugaba ko wani mai mulki ko mai mukami, ka tunkare shi, ka same shi, ka gaya masa gaskiya, abin da yake na daidai ka gaya mai, na kuskure ka gaya masa. To dalilin nan wannan haka rasa ranka, to wannan shi ma yana daga cikin shahidi. Fa haza wa ghayruhu takallama bil haqq, shine misalin da malama ya ce. To shi wannan da wannan sama kaga ya faɗi abin da yake gaskiya ne. Amma suntu fa yuhsinu inda iltibasil umuri wal fitani wa inda istiwa'il kalami wa tarki. Yace amma shiru ya zai zamto ya kyautata, musamman lokacin da al'amura suka cakuɗe, da kuma lokacin fitintunu, da kuma lokacin rashin daidaitar zance. To a wannan lokacin barinsa shi ya fi alkhairi a yi shirin, saboda ba zai haifar da ɗa mai ido ba ita wannan magana ɗin.
Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, domin hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi ba, abin da ba ruwansa. Abin da ake nufi shine duk da mun yi sharhin hadisin a lokacin sharhu jawamil akhbar, mun yi dogon bayani akan hadisin da sauran hadisan da muka karanta a wannan ɓangare. Shine dai duk abin da bai shafe ka ba, ba zai kai ga cutar da kai ba, ko cutar da addininka, ko cutar da sauran al'umma, to wannan kamewa ka bashi. Misali abin da ya shafi mutum shi kadai kadai ya shafa, to wannan shi kadai ya kamata in za ka yi masa wa'azi ka masa wa'azi, ya ɗauka cikin ka same shi cikin girmama da mutuntawa, ka yi masa wannan wa'azi. In ya ɗauka shi kenan fanima, an bai ɗauka ba shi kenan ka kama bakinka a kansa. Sai dai zunubin da ya zamto ana tsoron zai iya yaɗa shi ga al'umma, to aka ce fa hatti ko hatta ya arifuhun nas. Shi irin wannan a faɗe shi cewa wani buga saƙon da yake kaza da kaza, ku kula da shi, barawo ne ko kaza ne, ku kula da kayan ku, dan an faɗi wannan ba riba ba ne, ba laifi ba ne, saboda a hankalta a kiyaye irin zunubin da zai shafi sauran al'umma kenan. Misali zai iya haifar ga cutar da al'umma da sauran mutane. To wannan ba za ka ce ai min husnul islamil mar'i tarku ma la yani, yana shaye-shaye ko yana kaza a masa shirin ƙyale shi, ai bai shafan ba. A'a, wannan kuskure ne, baya nufin haka wannan hadisi. Yana nufin in ka ga abu mai kyau, ma'ana abu mara kyau, kai ƙoƙari kai hani a kansa, mai kyau kuma kai umarni a kai. Abin da bai shiga rayuwarka ba, abin da bai shafe ka ba a ɓangaren rayuwa da sauran addinin ma, to bai kamata kai wa mutum wannan a magana a kansa ba, sai dai idan na kuskure ne za ka gyara masa. To shi yasa mutum yana da kyau mutane su kyautata al'amuransu da kuma ɗabi'unsu. Ana ba da labari cewa a shekarun baya da aka yi irin faɗan musulmi da arna ɗin nan, wanda yana nuna mutum ya gyara kansa tukunna kafin ya yi kiran mutane, shi ya zamto mai lima taquluna ma la taf'alun, ko kai ya zamto haka, me yasa kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Ka aikata a karan kanka, ka gaya wa kanka tukunna kafin ka gaya wa mutane. To a lokacin shekarun baya da aka yi irin yaƙin arna da musulman nan, za a kawo ne saboda ya zamto aya da kuma izina ga sauran musulmai. To sai ake bin irin gidan wanda suke ba musulmai ba, ana kakkashe su a gidan ko a shiga gidansu a yi a ce ganima. Haka aka dinga yi a wannan lokaci. To akwai wata mata wacce take ba musulma ba, tana sai da giya. To ɗaya daga cikin kwastoma nata sai ya sauri ya ce an doso gidanta, ya sauri ya gudu, ya ruga da gudu ya je gaya mata, ya ce to ga musulmai na an to gidanki fa, sai ki shirya. To sai ta sa hijabi da carbi, ta ɗauko carbi ta tsaya a bakin ƙofar gida. Saboda haka da suka zo sai ta ce ai ta tuba, ta daina, ta daina. Sai ɗaya daga cikin wanda suka zo da makamai a cikin su ya ce ƙarya kike munafuka, jiya mun zo mun sha a gida. An gane? Saƙon? Ya ce ƙarya kike, jiya mun zo mun sha, ba ki daina ba. To kaga shi bai hana kansa ba, ya yi ƙoƙarin kuma ya hana wani ko? Kaga ba zai yi ba. To daga nan jihadi ya kare. To ina sauran jihadi kuma? A cikin ku an samu wanda shi da shi ake zuwa shan giya. Jiya ma an zo an sha, ina kuma ga za ka hana wani?
Kuma an fito faɗin jihadi.
Eh.
Ka zama bonono.
Eh, to ai shine. An gane ko? To yana da kyau a gyara. Idan za ka yi abu, ya zamto ka gyara kai a karan kanka tukuna. To daga nan mutane sai su karɓi abin da gaskiya, saboda an ga baka aikata abu. Ina alkhairi ne kuma kana ƙoƙarin kwatantawa. To wannan shine abin da ake nufi a sulhu wal kalam din, yin shiru da kuma zance wanda zai amfana da al'umma. Shine abu na 10. Abu na 11, alwasadiyatu amana alwasadiyatu wa tawazu, shine tsaka-tsaki da kuma auna. Shine abu na 11. Ya zama kana tafiyar da rayuwarka tsaka-tsaki, baka ƙetara iyaka ba, baka gaza iyaka ba. Sannan ka dinga auna al'amura wajen aikata su.
Wasafa Allah ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annaha ummatun wasatun. Allah ya siffanta al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ita al'umma ce wacce take tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce kamar haka ne muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki, ba ta shaddadewa, tsanantawa a cikin addini, ba ta gazawa. To haka ya kamata, shi addini mai sauƙi ne, ba a tsanantawa cikinsa, ba a ɗorawa kai abin da ya fi ƙarfin mutum. Kamar yadda za mu ji a cikin bayanin da malam ya kawo alwasadiyatu wa tawazun, ya ce falizalika sa'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ana litarsiki qimati tawazini wal wasatiyati fi hayatil muslim. Saboda haka annabi yayi ƙoƙari, yayi aiki wajen tabbatar da kima ta auna al'amura da kuma tsaka-tsaki a cikin rayuwar musulmi. Fattawazunu wal i'tidal wal wasatiyatu tashakkalu simatan barizatan min simati hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ibadatihi wa tariqatihi fi kulli shay. Mala yake cewa daidaito ko kuma abin da yake auna al'amura da daidaita al'amura da kuma tsaka-tsaki a cikin al'amura, wannan ya zamto alama ce ta fili daga cikin alamomi na rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ibadarsa da kuma hanyarsa da yake bi a cikin komai. Yana auna al'amuransa, sannan yana daidaita al'amuransa, sannan kuma yana tsaka-tsaki a cikin al'amuransa. Wannan shine ɗabi'a ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walizalika faqad naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil ghuluwi wa tarafi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan guluwi, ƙetare iyaka, da kuma abin da yake a taraf, shine jawaza haddal i'tidal, mutum ya ƙetare iyakar abin da yake daidaito, maimakon ya daidaita ya tsaya tsaka-tsaki, ya tsaya a daidai, to sai ya ƙetara. Mazala ya yi hani akan guluwi da kuma ƙetare iyaka. Ya ce iyyakum wal guluwa fa inna ma ahlaka man kana qablakum al gulu, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al gulu. Yace na hane ku da guluwi, ƙetare iyaka, domin abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku shine wannan guluwi. Kamar yadda wancan hadisin ya ce la tatrini kama a taratin nasara bin Maryam, kada ku kururuta ni, ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka zuzuta Isa dan Maryam, suka kururuta al'amarinsa har suka ce Allah ne, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. To anan guluwi shine idan ka bincika Bani Isra'il da sauran mutane da suka bata, guluwin su shi ya halakar da su. Dalilin mai ƙetare iyaka, a ce ku yi kaza su ce a'a, ku yi kaza sai su kullo da wata tambaya ta rainin wayo, domin mai ƙetare iyaka da tsanantawa a cikin addini. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashabahu ma'alim hadha at-tawazun wal wasatiyyati fi kulli shay'in. Mala yake cewa Annabi sallallahu ya kasance yana koya sahabbansa ɓangaren abin da ya shafi auna al'amura a wannan ɓangare da kuma tsaka-tsaki a cikin komai. Shi yasa hadisi ya zo na Anas radiyallahu anhu yake cewa ja'a salasatu rahadin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane guda uku sun je gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rahat shine mutum 3 zuwa 10 to ake kira a rahat. To mutane guda uku sun je gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'aluna an ibadatihi, suna tambaya akan ya bautar manzo Allah yake. Duk suka bibi gidan, suka je gidan wannan mata, wannan ɓangaren mata, wannan ɓangaren mata, suna tambaya yaya yanayin Annabi yake ibadarsa, menene ibadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ukhbiru ka annahum taqaluha. Lokacin da aka ba su labari da suka je gidajen wannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka ba su labarin ibadar tasa, kai ka ce sun karanta abin da yake ibadar tasa, Ga ai wannan ibada ce kaɗan, ai ba ibada ce mai yawa ba. Na wayo a kashe ka nan ta qaluha fa qalu, sai suka ce wa aina nahnu min annabi? Suka ce to mu ai ba annabi ba ne, ya za mu haɗa kanmu da annabi? In shi annabi ne to mu ai ba annabawa ba ne, ba annabi ba ne, shi an gafarta mai abin da yi da wanda zai nan gaba ma an zai, to mu kuma fa ya kamata mu ninninka tunda ba annabi ba ne. Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, domin shi an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa da abin da ya jinkirta. Fa qala ahaduhum, yake nuna maka alwasatiyyatu wa tawazun ko shine yin tsaka-tsaki a cikin addini da kuma mai auna al'amura, ka auna da abin da ya zo na musulunci da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ɗaya daga cikin su yake cewa amma ana fa inni usalli laila abada, ya ce to amma ni daga yau zan dinga sallatar dare har abada, kullum sallah zan ta yi ba bacci, daga yau na yanke bacci da daddare, zan yi ta qiyamul layli, zan ta qiyamul layli. Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce kuma wa ana asumu dahara wala afdaru, mana wala afdaru. Sai ɗayan yake cewa zan dinga yin azumin zamani kullum azumi ba sha, shine abin da ya dora kansa. Wancan ya ce sallar dare kullum, wannan kuma azumi kullum. Wa qala al-akhar, ɗayan sai ya ce wa ana atazilu nisaa fala atazawwaju nisaa abada. Ɗaya yake cewa to ni kuma zan kaurace wa mata, zan nisanci mata, ba zan yi aure ba, ba zan auri mata ba har abada, ba ni ba aure. Wannan mai shaddadawa ne ko tsanantawa ne a cikin addini. Fa ukbira annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bima qalu, to sai aka ba annabi labarin abin da suka faɗa su waɗannan mutane.
Za ku ci wannan
Fa qala, sai ya ce antumul ladzina qultum kaza wa kaza, ku dinga sa asali.
Kabila.
Sai ya ce ku ne waɗanda kuka ce kaza da kaza, bayan ya kira wasu sai ya kira wasu ya ce to ba sun zo gabansa, sai ya ce ku ne, kai ne kace kaza, kai ne kace kaza, kai ne kace kaza. Sai ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu. Ya ce ku sani na rantsi da Allah, ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku takawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin ni asumu wa aftiru, sai dai cewa ni ina azumi kuma ina sha, ba kullum nake azumi ba. Duk tsoron Allah da takawa kai ba kai annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to in dai ni ne kuke koyi da ni, to ni din ma kaina tunda na fi ku tsoron Allah da takawa, wata ran azumi, wata ran sha in huta. An rawaito cewa akan yi azumi har Nana Aisha ta ce za a ce ko ba zai daina azumi ba ne, ta azumi, ta azumi, ta azumi. Wani lokacin kuma sai ya daina azumi, sai a ce ko ya daina azumi. To haka yake, ba a yin azumi gaba ɗaya, la siyam la siyam kuma an samu dahar abada. To shine wanda ba azumi ga wanda ya azumci zamani gaba ɗaya kullum azumi. Musulunci bai da wannan. Dole ya zamto mai jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisin wanda ya nuna wannan. To sai yake cewa ku sani ni ina azumi, wata ran kuma in sha azumi, wa usalli wa arqudu, wata ran in yi sallah, wata ran kwanta. Ba kullum nake kiyamul laili ba, wata ran akwai nishadi, akwai gajiya, wata ran sai ka kwanta. Wata ran kana da nishadi da ƙarfi, ba kai aiki ka gaji ba, to sai ka tashi kai kiyamul laili da ƙarfin gwiwa da kuma mai samun nutsuwa, domin ita ibada tana ana jin daɗin ta ne idan akwai nishadi ba tare da gajiya ko kosa ba. Wa usalli wa arqudu kenan. Sannan na uku sai yake cewa wa tazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Fa mara giba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunna ta to baya tare da ni. Duk wannan sunna ta ce, yin azumi da shan azumi, sallah da kwanciya bacci wani lokacin, yin aure shi ma sunna ta ce. To kaga wannan sai ya nuna cewa tsanantawar da suka yi a cikin addini ba burgewa suka yi. Sai annabi ya musu me ya gyara musu kuskurensu. Aka ce ba shine addini ba, ya ka zo ka tsananta a baka zikiri ko miliyoyi a ce kai tai, wani ma sai ya hauka ce dalilin wannan. To kaga wannan tsananta ne a cikin addini ko ya saba sunna. Ko a ce ga wani zikiri za ka kira aljanu da waye da sauransu, ko wata ibada za a ce rakoyi 1000 ko 2000 a dare ko misali. To kaga duk wanda ya saba abin da ko sunna. To sai ya ce ya gaya maka ana son alwasiyya, Da kuma tawazun, auna al'amura, ya zamto ka yi tsaka-tsaki, ka ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, hatta gaɓaka da hankalinka da tunaninka yana buƙatar ya samu nutsuwa. Wada kala ala ihda zawjatihi wa hiya Zainab bintu Jahashin radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗaya daga cikin wajen matansa, ita ce Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Fa wajada hablan mamdudan baina sariyatayn, sai ya samu wata igiya an daura ta haka tsakanin filas guda biyu na masallaci, dirka dirka guda biyu, an daura guda biyu. Faƙala, sai ce, ma hazal hablu? Ya ce, wannan wace irin igiya ce kuma? Ya na ga igiya an daura ta guda biyu haka, me ake da ita? Qalu, sai suka ce, haza hablun li Zainaba idza fatarat an salati ta'allaqat bihi. Sai aka ce, ai wannan ya ma'aikin Allah, igiyar da kake gani ai ta Zainab bintu Jahash ce radiyallahu anha. Idan ta gaji akan yin sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta gaji, to sai ta riƙe wannan igiyar, ma'ana sai ta riƙe ta, ta ta'allaka da ita, ta kishingida ko kuma ta riƙe wannan abin nan ko ita mai take da suna da igiyar ko. Idan ta gaji wai sai ta jingina a cikin wannan igiyar, sai ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta gaji, to sai ta jingina ta huta. To wannan burgewa ce? Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa la, a'a, bai kamata ta yi haka ba. Sai ce hallu li yusalli ahadukum ishaqahu fa idza fatara falyarqud. Sai maza na ce, ku je ku warware wannan igiya, a kwance ta, a kwance ta, sauri a kwance. Ɗaya daga cikin ku yayi sallah cikin nishaɗinsa, idan ya gaji to ya kwanta. Shine addini, shine daidai. Akwai hadisan da suka ce idan mutum ya ji gyangyaɗi ya bar sallah ɗaya je kwanta, kai ya zama to yana neman gafara Allah ya zagi kansa, ko ya je ya faɗi wasu kalmomin ko na wanda ba su dace ba, tunda baya hayyacinsa. Maimakon neman rahama kuma ka nemi wuta, misali ka roƙa wa kanka wuta. To saboda haka ya zamto kana cikin nishaɗi da hankalinka da nutsuwa ka kake ibada da jin daɗi da karsashi. In ka gaji, ko da rako'in da kake yi baka yi su ba, to dakata ka bar su, ka dakata sai ka ajiye ka, ma'ana ka kwanta ka samu nutsuwa. Idan Allah ya kai mu gobe ka samu nutsuwa da ƙarfi, sai ka tashi ka yi cikakkiyar sallah. To annan sai maza Allah ya nuna cewa tsanantawa da ta yi wa kanta akan ibada wannan ba burgewa ba ce. Sannan an kawo cewa wata ran wani bawan Allah ya kasance haka, sai aka ga tarin mutane an yaɓe shi, sai aka ga ashe mutum ne yake a tsakar rana a tsaye ya kuma yana azumi. To sai maza Allah ya zo shi, me yake faruwa? Sai aka ce mutum da ya gashi ya yi bakanci cewa yana azumi kuma ba zai yi tafiya ba, ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba. Sai maza Allah ya ce duk wannan ba ibada ba ce. Ka yi tafiya ka inda za ka ci, sannan ka shiga inuwa, sannan me ka zauna ka ci gaba da azumi, domin shi kaɗai ne ibada, wannan duk ba ibada ba ce. Tsanantawa a cikin addini da nuna mai zaƙewa ba wannan ba shi ke nuna cewa ka burge a cikin addini ba. Addinin mai sauƙi ne. Duk wani abu da za ka ƙaƙaro ka ƙirƙiro don ka ɗora kanka wahala, wannan ba yana nuna ka burge ba. Allah baya buƙatar wannan akan bayansa. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba a sanya kunci a gare ku a cikin addini ba. Wa bayyana sallallahu alaihi wasallam haqiqatar din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙiƙanin addini, sai ya ce inna dina yusrun wa lan yushadda dina ahadun illa mai galabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Annabi yake cewa haƙiƙa shi addinin nan da kuke gani mai sauƙi ne ta kowace fuska kuma, domin akwai options da aka baka, ko da sallah ce aka ce ba za ka iya ba, a tsaye ka yi, a zaune ka jingina, ko a tsayen ma ka jingina, ko in ba za ka iya ba ka zauna ba tare da jingina ba, in a zaunen ma da jingina ne ka yi, ko a kishin gida, ko dama ko hagu, ko a kwance gaba ɗaya. Ka imani ma sai aka ce ka imani. Ka ga me? Saboda sauƙaƙa ta musulunci, ba ce dole ko kana faɗuwa kana tashi sai.
Ka tashi ka yi sallah tsaye ba. Saboda me? Haƙiƙa addini mai sauƙi ne. Azumi aka ce in ba ka da lafiya sauke ka sha azumi, ka lissafa kwanakin da ka sha, daga baya ka rama in ka samu lafiya. In ba za ka iya ba ma aka ce kai ciyarwa daga cikin wanda suke ciyar da azumi. An gane? Wanda duk sauƙi ne na addini. Walan yushadda dina ahadun illa galaba, ba wanda zai tsananta a cikin addini face ya rinjaye shi. Tsananta a cikin addini shine ka ɗebo da zafi, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa ko kamar yadda Hausa suka ce. To shine ka ɗebo abin da ba za ka iya yin sa ba. Akwai wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ya zai azumi? Sai ya gaya masa ya azumi kwana 2 ya sha ɗaya. Aka zo a hannun ranar Litinin da Alhamis, aka zo ayyamul bid ko shine wanda aka fara gaya masa ranakun farare ɗin nan, ya yi azumi su guda uku a wata. Haka zo dai na Litinin da Alhamis, haka zo na siyamu Dawud, ya ce a'a, shi akwai ƙari a ƙara masa, yana jin ƙarfi, yana matashi a lokacin. Aka ce ba azumin da yake sama da na Annabi Dawud. To haka ya ci gaba da yi har lokacin da ya tsufa, ya ce ina ma da ya karɓi saukin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi a wancan lokaci. Yanzu yana shan wahala wajen yin azumi saboda tsufa ya kama shi da girma, kuma su ba za su iya daina aiki ba su sahabbai in sun fara. Domin a habbul amali ila Allah adwa muhawa in kallabo, mafi soyayyen aiki ga Allah shine wanda za a dawwama kuma ƙarancin sa, abinda za ka yi tsawon rayuwarka kana yin sa ya fi a ce ka ɗebo da yawa, shine illa galaba wurin ka fara abu da yawa ka daina kwata-kwata, ka rasa mai ladan. Sannan bishara da musulunci yake wa sauran al'umma gaba ɗaya, aka ce wanda ya zamto man kana maridan aw musafir, wanda ya zamto mara lafiya ko matafi, to yana yin wata ibada, to za a rubuta masa ladan ibadar da yake lokacin da yake da lafiya ko lokacin da yake zaune gida, yake zaman gida. Kamar kana wata ibada ce da ka ɗauka wata kake yi kullum, to amma halin tafiya saboda gajiya da tafiya ka daina yin ta, za ka yi wata guda a wani gari ba ka ibada, to za a rubuta maka ladan wannan ibada. Duk lokacin da ya zo da kake wannan ibada za a baka ladan. Ko rashin lafiya ta kama ka, yanzu ba ka iya jinya kake shekara 20 ko sha, to ladan za a yi ta baka, za a yi ta baka ladan. Allah baya gajiyawa, Allah baya gajiya, sai dai ku gajiya wajen ibada. To shine aka ce ba wani wanda zai tsananta cikin addini face addinin ya rinjaye shi. Sai aka ce fasaddidu, ku daidaita a cikin al'amari na addini, wa qaribu, ku kusanto zuwa ga abin da aka umarce ku kwatanta kenan, wa abshiru, sannan kuma ku yi bishara. Walizalika ma kuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bashi zaɓin al'amura guda biyu face ya zaɓi mafi sauƙi a cikinsu, matuƙar dai bai zamto saƙo ba ne. Za a ce ga mai sauƙi ga mafi sauƙi a cikin al'amura, sai ya ɗauki mafi sauƙin. Fa in kana ithman kana abadan nasi minhu, amma in ya zamto saƙo ne wannan al'amarin, to Annabi zai fi kowa ne santarsa. In dai abu ne guda biyu aka ce ga mai sauƙi ga mafi sauƙi aka ba da zaɓi, to zai zaɓi mafi sauƙin saboda al'ummarsa yake mai koyawa, ba dan ba zai iya ba. Saboda ya kasance yana sallah, na Aisha ko ta ce mazala yana sallah kafafuwansa suna kumbura, Allah ya gafarta mai abin da ya na zunubinsa da wanda zai nan gaba, duk ya Allah ya fi masa. Sai ya ce afala akuna abdan shakura. Shi ne abin da yake dan zama tuba mai godiya Allah, ba wai dan ina zunubi ko a nemi ma'ana nemi gafara Allah, ko da baya saban ko ba zai ba nan gaba, dan ya gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya masa. Duk da hakan yake yin wannan mai dan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan mai aikin alkhairi ne, to amma al'umma sai yake duba, tunda kaga shi yana ibadun da wasu al'umma ba za su iya ba, kamar wancan din. Akwai hadisin da aka zo Annabi sai yana yin sallar qiyamul layli mai tsawo, ba irin ta mutum yanzu ba, izu biyu uku huɗu ko, amma da haka ana kuka. To ya zo ya buɗe Bakara ko ya karance ta, ya ce to watakila in ya izu biyu a ciki zai yi ruku'i, sai ya ga ya gama Bakara gaba a raka farko. Sai ya kamo Nisa, ita ma ya ce watakila in ya gama sai ya game ta ita ma. Sai ya kawo Ali Imran, ita ma ya karance ta, ya ce ya kusa ya mummuna al'amari ba, ya ba Annabi ya zauna saboda ya gaji.
An gane ku? To kaga wannan me ibada ce mai wacce shi zai iya, imaninsa ya kai, kai ba za ka yi. Sannan yana yin wisal ko azumin zarcewa, ya yi azumin kwana 2 misali a jere, ya ce ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. To malamai sun yi magana akan cewa Allah yana ciyar da ni ya shayar da ni, ba wai abincin ake ciyar da shi a shayar da shi, a'a, ana sa masa ƙarfin me da zai iya ɗaukar wannan, zai iya jurewa ta yin wa kwana 2 bai ci abinci bai azumi, sai ya hana yin misali ku ba za ku iya ba, saboda shi Allah ya bashi ƙarfin zai iya wannan. To wannan shine wasatiyya din. Za mu karanta hadisi na ƙarshe a wannan ɓangare, amma akwai ƙarin bayani dai ba shi kenan ma za mu dakata saboda lokaci. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora hadisin Hanzala. An Hanzala al-Usaidi kala ya ce laqiyani Abubakarin, a sayyidina Abubakar ya haɗu da ni, ji shi Hanzala. Fa kala sai ce kaifa anta ya Hanzala, ya kake ya kai Hanzala? Fa qultu nafaqa Hanzala, sai yake ta ai Hanzala yayi munafunci. Qala subhanallah, sai sayyidina Abubakar ce subhanallah, kake ta kula mata kullu me kake faɗa? Qultu sai na ce nakunu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuzakkiruna bin nari wal janna, ya ce mun kasance a wajen Annabi sallallahu yana tunatar da mu wuta da aljanna. Sai ya ce hatta me ka anna ra'ayu aini, har ya zama to kamar muna ganin ta a fili wannan wuta, jikinmu yana girgiza, muna shi dawowa cikin taitayin mu ji kamar ga wutan nan muna ganin ta a fili, ga aljanna muna haka muke a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kharajna min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asafna al-azwaja wal aulad wal di'at. Amma lokacin da muka fita daga wajen Annabi sallallahu alaihi sai mu ci kuɗi da mata da yara da dukiyoyi da sauransu. Falasina kasira, sai mu manta abubuwa da yawa wanda ɗazu ba haka muke ba. Muna wajen kai ka ci ga wutan nan muna gani, ga aljannan nan muna gani. To amma da zarar mun fito an tafi, an zo an haɗu da yara da mata da dukiyoyi da sauransu, duk sai a manta abubuwa da yawa wanda Annabi ya gaya mana. To shi yasa ya ce Hanzala ya munafunci. Dalilin wannan, ya za a yi a wajen Annabi ga yanayin mu mun fita kuma ya canja? Kala Abubakar, sai sayyidina Abubakar yake cewa fa wallahi inna lanalqi misla hadha, ya ce wallahi mu ma muna haɗuwa da irin kwatankwacin wannan abin da ka faɗa. Fan dalaqtu ana wa Abubakarin, sai Hanzala yake cewa sai na tafi ni da sayyidina Abubakar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta da kanna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da muka shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce na faka Hanzala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ce Hanzala ya yi munafunci ya ma'aikin Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa wa ma zaka, menene wannan din, menene abin da Hanzala ya yi munafunci a kansa? Qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, na kunu indaka tuzakkiruna bin nar wal janna, ya ma'aikin Allah muna kasancewa a wajenka kana tunatar da mu abin da ya shafi wuta da aljanna. Ka anna ra'ayu ainin, kai ka ce muna ganin sa a fili wannan wuta da aljanna. Fa idza kharajna min indika asafna al azwaja wal aulad wal di'af nasina kathira. So sai ce idan muka fita daga wajen ya ma'aikin Allah, muka cakudu da mata da yara da dukiyoyin, sai mu manta abubuwa da yawa akan abin da ma'ana a cikin abubuwan da ka gaya mana. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri la safahatukumul malaikatu ala furushikum wa fi turkikum. Zala ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, da za ku dawwama akan abin da kuke kansa a wajena, irin yanayin da kuke haka za ku ci gaba tsawon rayuwarku har kun fita. To sai ce da kuma yin zikirin Allah ko yaushe da tuna Allah da wai, da za ku dawwama akan wannan, to da mala'iku sun daga musafaha da ku akan shimfiɗin ku za su zo suna gaisa da ku mala'iku saboda tsarkin ku. Da kuma a cikin hanyoyin ku mala'ika za ka haɗu da shi ko ya zo ya gaisa da kai saboda tsarki. Walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'atan salasa mara, sai ce sai dai ya kai Hanzala ya zamto lokaci da lokaci, akwai lokacin ibada, akwai lokacin hutu. Ba ya koyaushe mutum zai zamto yana ibada ba, akwai gajiyawa. Ko dan adam yana buƙatar wani lokacin ya yi nishaɗi, ya huta, ya yi bacci, wani lokaci ya zauna ya shiru ma yana buƙatar wannan.
To ba koyaushe za a ce ibada ba, akwai gajiyawa. To shi yasa ya gaya masa alwasitiyya din a nan, wata wazun ya zamto kana tsaka-tsaki, baka takaita abubuwa ba. Can idan an zo wajen ibada a ganka can ƙarshe, ba haka ake so, ko kuma a ka ƙetare iyakan ma abin da musulunci ya zo da shi. A ka tsaya tsaka-tsaki, baka wuce ka'ida ba, sannan baka gaza abin da aka ce ka yi ba. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta iyayenka, iya abin da za ka iya, fata kula masu ƙato sai ku yi. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iko abin da mutum zai iya. A na ƙarshe sai yake cewa wa khabara nabiyyu wa khabara sallallahu alaihi wasallam anna tashadduda fi dini yu'addi ila al-halak. Sannan manzo Allah ya ba da labari cewa tsanantawa a cikin addini yana kaiwa zuwa ga halaka. Yace halakal mutanaddiuna hasu qalaha salasan. Yace al mutanaddiuna masu kaiwa matuƙa da kallafawa. Mutanaddiuna wasu ana faɗar cewa mutanaddiuna shine wanda suke kallafawa wajen yin magana, ana fasara da wannan wanda zai zamto shi wajen magana sa ma sai ya yi kakal, ya tsara magana sa, ya kuntatawa kansa, ba zai sauƙaƙa kansa ba. Da kuma mai masu kuntatawa kansu da tsanantawa kansu a cikin addini. Annabi ce irin waɗannan sun halaka, irin waɗannan sun halaka su. Wa anasin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a shaykhan yuhadi baina bunayhi. Yace ya ga wani tsoho ana jansa tsakanin 'ya'yansa guda biyu, wannan ya riƙe hannun dama, wannan ya riƙe hannun hagu, ana jansa haka. Faqala sai ce ma balu haza, me ya damu wannan, me yake faruwa da wannan kuma na ga ana jansa haka baya iya tafiya. Qalu nazara an yamshiya, sai suka ce ai yayi bakanci wai sai yayi tafiya kuma baya iya tafiya. Yace ya ɗau alƙawari shi fa sai yayi tafiya. Saboda haka sai wannan aka riko hannun damansa, aka riko hannun hagunsa, ana jansa yana tafiya haka. Wannan mai duk tsanantawa ne a cikin addini. Faqala sai ya ce inna Allah la ghaniyun min ta'dibi hadha nafsi. Yace to Allah fa ya wadata daga wannan bawan Allah akan azabtar da kansa da yake, Allah ya baya buƙatar wannan. Dan ya azabtar da kansa wannan ba zai ƙara wa Allah ko Allah baya buƙatar wannan. Ba burgewa bace, ba abun nema ba ne ba, bai kamata ya haka ba. Allah ya wadatu daga yadda wannan bawan Allah yake azabtar da kansa ne a wajen wannan ibada ko kuma wajen wani abun da ya dora kansa. Wanda shi ne akwai ƙarin bayani da yawa a wannan ɓangare, idan muka zo za mu ƙarasa insha Allah. Ala ayi hal, abin da ake nufi shine duk wanda ya zamto ya kallafa kansa a cikin musulunci za ga yana shan wahala, to ba addini yake ba. Addini mai sauƙi ne, babu tsanantawa, babu kuntatawa a cikinsa, komai nasa da sauƙi yake zuwa. Amma wasu za ga sun zamto sun takura kansu, sun tsananta a kansu, suna wasu abubuwa ma da bai kamata ba. Wani ba zai wanki ba, ko ba zai yi aski ba, ba zai tsafta ba, ko suna a tahakkul kenan da suke magana, ko wai duk wannan gudun duniya ne, ko sai a ce to ya kaurace shi, ya daina wanka, ya daina wanki, ya daina tsafta, ko yana nufin shi na Allah ne, ko kaga wannan ba shi ne yake nuna cewa me kai na Allah ba ne, ko tsanantawa kai ne, ba daga cikin musulunci. Kai tsafta, kai waye, idan ka samu abu mai kyau kai, ko abinci mai kyau, kaya mai kyau da sauransu da a sa, musulunci ya yarda da wannan. Baya daga cikin musulunci ka ce ai komai kai naka ba za ka kyautata ba, za ka zamto kana zama kaca-kaca, ba kyan gani ko ba hai'a mai kyau. Mutane da yawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan hai'a, ya ce sauri ka je ka gyara. Wata mata ta kawo kara ta ce ya ma'aikin Allah, mijina na zo a raba auren mu ne fa, kawai a rabu kawai, ba damu ba sulhu. Sai manzo Allah ya ce a kirawo shi. To sai gan shi akan a yanayi mai kyau, gashin sa duk sun ko kayansa duk sun yi dauɗa, sun yi waye. Annabi ya ce je kai aski, ko je ka gyara kayanka, kai wanki, ka yanke farce, kai waye, ka dawo tukuna. To da ya dawo sai mata ta ce a yi sulhu a koma, an fasa rabuwa ko. To saboda haka wannan gyaran dalilin wannan mai sai ya nuna cewa a koma ba tare da an yi wannan ba. Saboda haka kowane ɓangare yana da haƙƙi, ko jikinka yana da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi, ƴaƴanka suna da haƙƙi, abokanka da wanda kake mu'amala da su suna da haƙƙi a kanka. Wannan shine a taƙaice, insha Allah za mu takaita sai da Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya za mu dora insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ku bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu.
Allah ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwar, ka tsaftace ta, ka sa albarka ciki, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya zamto ƙarshen makoman mu aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da ake ciki na kunci da tsanani da yunwa da talauci da halin kakanuka da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka fitar da mu, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.